Ta masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da waƙa da sake kasance da ku a wani sabon shiri na Mushakata. Shirin Mushakata shi ne ke zama muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Sarki na birnin tare Abuja. Shi ne wanda yake mai da hankali a wato musamman ga wato masu harkan fina-finai na Hausa. A wasu lokuta kuma mukan kawo muku manyan jarumai ko kuma manyan mawaka domin tattauna da su akan abin da ya shafi wato tarihi rayuwarsu da kuma gwagwarmaya da kuma irin shaharar da suka yi, wanda kuma a wani lokacin wato mukan gayyato wasu baƙi domin su ma zo mai sharhi akan abin da ya shafi wato masana'anta ta Kannywood da kuma sauran ɗaiɗaikunsu. Wani lokutan kuma mukan gayyato wato masu sharhin baƙi kan al'amuran yau da kullum domin su masu ba da gudunmansu a cikin wannan shirin namu na Mushakata. Wanda cikin ikon Allah yau za mu mai da hankali ne kacokaf akan wasu muhimman shirye-shiryen fina-finai wato da suke kan dawo wato da wato masu dogon zango, wanda za mu kalle su, za mu yi sharhin baki a kansu. Wanda cikin ikon Allah yau muna tare da Zainab Muhammad, wanda kuma baƙuwa ce cikin gida sannan kuma 'yar bautan ƙasa. Kamar kullum, Yusuf Shehu Koro suna na wanda nake jagorancin shirin a kodayaushe. Kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu ɗan yi ratse, idan muka dawo shirin namu zai ɗora a gadan gadan. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga ɗan hutun takaitaccen lokaci. A kamar da sanarwa ya gabata cewa to yau shirin namu na Mushakata muna tare ne wato da abokiyar aiki sannan kuma bakwar cikin gida, wato Zainab Muhammad, wato kuma yar bautan ƙasa a daidai wannan lokaci. Zainab Muhammad, barkanmu da wannan lokaci.
To, barkanmu.
To da fatan kin iso lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Dai da ina ganin wannan shine karanki na farko na shigowa cikin wannan shiri na Mushakata.
Gaskiya sosai.
A to masu kallon mu, duba da cewar muna so za mu kalli wato wasu muhimman fina-finai ne wanda za mu yi fashin baki ko kuma za mu yi sharhi. Za mu kalli irin rawan wato da jarumai suka taka a waɗannan fina-finai, sannan kuma da irin rawan da darakta wato ya taka da kuma sauran ɗaiɗaikunsu. Wanda kuma wannan shirin za mu yi sharhi a kai ba kowane shiri ba ne illa wato sai shirin Labari Na, wanda ke cire masu kallo in ana maganar shirin Labari Na, na san da yawan ku kun san cewa lalle wato an so samu ku inda yake muku kaikayi. Kusan na san yawancin ku kun san wannan shiri ko kuma kuna kallon sa, wanda yake shine wanda yake ya lashe kusan fiye da shekaru masu yawa wato ana haska shi. Shiri ne kuma wanda yake wato mai dogon zango, wanda kuma wannan shiri an san cewa wato Aminu Saira wato shine darakta wato mai ba da umarni wato na wannan shirin. An kalli irin rawan da shi wato wannan darakta ya taka a cikin wannan shiri na Labari Na, wanda ya kuma ya kai ga har yanzu shirin wato yana kan dawo ana kuma haska shi, yana kuma ɗimbin magoya baya. Wanda a lokacin da shi wannan darakta zai canza fasali ko kuma zai canza salo na kawar da wasu asalin jaruman da ake haska wannan shiri a koma wani fallen na daban. An kalli yanda wato an fara haska zagaye na biyu, wanda kuma ba tare jima ba ya yi amfani da wani basira wanda yake akwai ranar da ya saki wani fim a wannan shirin Labari Na wanda sai da ya samu adadin mutane suka lafiya da mutum miliyan 1. A Zainab, ina ganin haka ne ko? A duba da cewar kina bibiyan shi wannan shiri na shirin Labari Na, kin yi shekara da fara kallon wannan shiri ko shekara 2 ko kwanan nan kika fara kallo ko a wani gaba kika fara kallon wannan shiri?
Gaskiya tun farkon shi, tun season 1. Amma dai na manta 2020 ne ko 2019 ne aka fara.
Na'am.
Na manta gaskiya. Amma tun daga season 1 muka fara kallo. So, har yanzu dai muna bi.
Har yanzu kuna bi? Wato in aka yi in ya rubuta ya karanta allon kuna nan kuna bibiye da shi.
Muna bibiya.
To muka koma wancan fallen na shirin Labari Na farko, a cikin jaruman da suka taka rawa kina da wani wanda ya fi burge ki?
Presido.
Oh, Presido. To ya fito a me shi Presido?
To shi irin kamar wani gang ne haka, irin yana ji da kan shi, ba wai shi yana da kuɗi kuma shi
Ya dan zaki dan ba mu takaitaccen bayanin shi tun lokacin da ake makaranta ya fara soyayya da Sumayya.
Eh, ba wai kamar ya fara hantaranta ne farko. Ban fahimci abin ba, kamar ko soyayya ne ko yaya ne dai yanda ya fara.
Eh, ma'ana kika kalli Soyayya ce amma kuma ta diran mikiya, ma'ana irin kawai kamar ta dole.
Eh, ta irin soyayyen 'yan daba yana sa ta kaman dole sai dole itance ya zo ya wawwanka mata mari ya bata kuɗi.
Eh, irin soyayyan dole. Na'am.
Ko 20,000 ne ko 10,000 yake bata ne duk sanda suka haɗu a cikin school.
Eh, a wani
Kaman kullum ne ko sati ne, duk sanda dai ya ganta. Mari ne duk kuma shine kila shine wannan hanyar nashi na nuna soyayya.
To amma tunanin ki, duba da cewar ita ma jaruma ce, shi ma jarumi ne.
Mm.
Amma kina kallon me ya kawo wannan dalilin da yasa yake ɗaukar wannan mataki? Zai riƙa nuna soyayya ne amma kuma cikin isa da gadara.
Kaman to ai ka san su 'yan daba suna da nuna isa, kuma su irin su ne shugabanni.
Mm. A'a, shi ai kai tsaye ba za ki kira ɗan daba ba. Misali ina ganin kamar za a ce yana da mahaifin shi, ana ce mai ɗan gaske, wanda ana ganin cewar mahaifin shi, baban shi ne mai kuɗi.
Eh to, like yanda yake ɗaukan kanshi irin shi mara jin nan.
Kina ganin ba wannan kuɗi sa shi ke wannan gadaran ba?
Ok, haka kuma yana ganin zai iya yin komai, baban shi ya ɗaure mishi ƙugu, yana ganin duk abin da ya yi zai iya fita cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Eh, eh, haka. Mm. Eh, duk kwazazzaban da ya shiga baban shi zai iya shiga ya je fito da shi.
Zai iya cire shi ba tare da, ina ga shi yasa yake wannan abubuwan.
Mm. To amma in muka koma ɗaya ta shaharar jarumin, wato Sumayya kenan.
Mm.
Ita ma ya ke kallon yadda ta jure da wulaƙancin shi tun daga inda aka fara har zuwa inda aka je?
To ita gaskiya abin tausayi ce ma, saboda tun farkon ma abin kamar wahala take ta sha.
Mm.
Tana dai ta fama da wahala, wannan ya zo ya tafi tun Mahmud.
Mm.
Shi ma ya zo yana ta nuna mata iko da su yana, duk da dai ya taimake ta sosai a farko farkon. Amma dai ka san wa yake bani tausayi a cikin wannan fim ɗin?
Mm-mm.
Lukman.
Lukman. To misali kafin mu zo ga kan Lukman, kin kalli yadda tun ana soyayya a makaranta ta ƙiri-ƙiri har ya kai ga ta dawo gida, haka abubuwan suka ci gaba da. Amma in kika kalli kamar ƙawarta Rukayya, kina ganin wani irin rawa ta taka a tarayyarta da Sumayya a wannan shiri na Labarina zangon farko?
Gaskiya tana da mugun ƙoƙari. As in a matsayin ƙawa.
Wato za a iya cewa ita irin wannan ƙawayen ya kamata a ce kowa yana tare da shi, damuwarka shine damuwar su, farin cikin ka shine farin cikin su.
Gaskiya ko da yaushe suna shine.
Kina ganin ita Rukayyan nan ita ma ta taka rawan gani?
Gaskiya ta taka rawan gani saboda ta tsaya, like ta riƙe amana tun tuntuni suna tare, kuma duk wani abubuwan da yake faruwa tsakanin su bata taɓa barinta saboda ko nata
Mm. Eh. Eh. Ya amma ba kya kallon a ƙarshe kuma baki ga inda abun ya ƙare shi Presido ɗin sai kuma yana zargin kamar Rukayya ne ta hana, wato
saboda zuciyar nata. To ai wannan sake-saken shi ne kawai, saboda shi an ce dama bai da lafiya, yana da ɗan wani abu a yauwa.
yana da mental problem, yana da matsalan ƙwaƙwalwa.
To
Mm.
Rukayyan ita dai tana iya bakin ƙoƙarinta saboda ta yi protecting ƙawarta. Ka gane?
Eh. Mm.
To ita kuma Sumayyan.
To kin san duk da masu kallo za su ce muna ta maganin soyayya, amma kuma a ƙarshen fim ɗin an kalli wato Sumayyan sun zama biyu a lokacin da ita wancan aka yi kidnapping ɗinta aka ce ta mutu, sai kuma ga wata baƙuwar Sumayyan wanda ita ma ana ganin ta zo ta taka nata rawan kafin lokacin da shi daraktan zai takatar da wannan haska wannan ɓangare na wannan shiri.
Eh,
Shin ya kika kalli rawan da ita wancan Sumayyan ta taka da kuma ita makofin Sumayyan? Kina ganin makofin Sumayyan ta fi wancan Sumayyan na farko ko
gaskiya ba za ma a haɗa ba ai ta daɗin. Ka san kuma da ita aka saba kuma da ke irin, ni dai a nawa ra'ayin gaskiya ta fi iya acting irin ta yawwa fiye da ta biyun.
Eh, eh, fiye da Sumayya ta biyun nan.
So mun fi da an fi son na daɗin da aka zo aka canza na biyun, kuma abubuwa dai ba kamar yadda aka saba gani ba yanayin yadda take yi, duk da an riga an nuna mana reason ɗin da yasa aka canja ta, an canza mata fuska ne.
Mm, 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 mm,
Abin da suka yi amfani da shi kenan saboda ta yi accident an canza mata fuska, shi yasa aka canza ta. Amma gaskiya yawwa an kawo wata.
mm. Da wannan dabara ne na darakta an kawar da wancan an kawo wata. To amma misali muka koma, misali kin kalli shi da Presido ya ɗauki dogon lokaci ana ta fafata a rigima har ya kai ga zai iya shigowa gidan su Sumayya kai tsaye.
Fafatawa da shi.
Shin kina ganin a wannan gurin abin da shi darakta ya ba da umarni
To ai shi tun farko ma bai ma jira irin an bashi umarni ya shigo gidan ba.
shi kawai da kanshi ya je auka?
Kawai kai tsaye yake faɗowa ya shigo gida ya ce shi ya zo neman Sumayya, ko kuma ya zo ya ce yaya yaya, ya yi magana da maman.
Mm.
Yana gamawa kuma yake tashi ya tafi.
Na'am.
Sai dai ta bi shi da kallo.
Mm. To,
Ka san kuma kaman ana nuna abin da yake faruwa ne a reality.
mm.
So akwai dole akwai irin wa'annan yaran wanda suke
To yau a ce yawanci 'ya'yan masu hannu da shuni ko 'ya'yan masu kuɗi haka suke yi?
To da yake shi nashi ya ɗan haɗa da taɓin, yana da ɗan mental problem.
Eh, eh, mm.
Ba zan dai ce duka ba. So amma ana samu gaskiya.
Wanda kawai in suka ga mace suka ce suna so, kawai suna kallon isa na iyayensu ko kuɗinsu, eh, ko gadaransu shi zai iya ba su wannan abu.
Gadara suna yi gadara. Mm.
To amma in kin kalli yadda shi ma Lukman ya zo ya kutso, kin ga yadda aka dinga fafatawa ya kai ga hadda kuwa kamar an taɓa yi, wanda kuma an taɓa samun gurin da yake wato shi Presido Ya zo da yaran shi har ma an yanki Lukman. Shi kuma ya kika kalli ƙarfin soyayya tsakanin ɓangaren Lukman da duka sun taru akan mutum ɗaya suke so, ita Sumayya?
Ita Sumayya abin ne ma ya taru ya mata yawa har ta rasa ma tunanin irin ita wanne za ta zaɓa a cikinsu. Shi wancan problem idan ta bar shi ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Shi kuma Lukman ɗin gidansu a gidansu ba a son ita Sumayyan saboda tana waƙa ne, ba a son ta. So kaga dole ta yi tunanin future ɗinta. Shi Presido idan ta aure shi za su tana tunanin like mutane suna tunanin zai ci gaba da yi mata yadda yake ko kuma a'a zai lallaba ta ne saboda ya aure ta. Ita kuma gidan su Lukman ɗin idan ta shiga iyayen shi idan da ba sa son ta tunda tana waƙan nan, ya rayuwarta za ta kasance? So kaga abun is confusing.
To amma ya kika kalli lokacin da aka zo farkon maganin aurenta da Presido ya matsa, ta fara tunanin waye mahaifinta kuma ina ne gidan iyayenta? Kin kalli da wato mahaifiyarta ta dinga ɓoye mata, amma a ƙarshe ta zari jiki har sai da jiki ta lalubo asalin wato asalinta da kuma inda mahaifinta wato yake. Shin kina ganin cewar shi magana na aure dama wani gaba ne wanda yake cewar wato da uba ke ado ba da uwa ba?
Gaskiya a wannan tsarinmu na arewa, arewa zan ce ko kuma musulunci ne.
Eh, arewa kenan, Eh, na'am, ki je arewan.
Kaga yawa to arewa an ba da like irin shi mahaifi a maganan aure na yara shi kaman ana ba shi muhimmanci ne sosai saboda dole za a san asalin mutum, a san irin ka san yanzu misali a society idan an tashi za a yi aure a ce yaran babansu ya rasu tun suna yara kuma ba wai sun tashi a wajen uncles ɗinsu ba ne ko kuma wasu 'yan uwansu maza irin 'yan uwan babansu ko 'yan uwan mamansu.
Eh, muhimmanci. Yan uwan baban, eh, musulunci ne ma ya kawo haka.
Idan suka tashi da maman ana samun matsala wajen aure ko za ka iya cewa ai wancan ai renon mace ce.
Yar mace ce.
Yar mace ce.
Eh.
So mace ita kadai ba ta iya tarbiyyan yara da har za a zo maganar aure. Eh to
Eh, wato ko mata ba su tarbiyyar, dole in maganin aure zo za a koma ɓangaren asalin mahaifin yarinya.
dole dai Eh, ko kuma kawunan su zama dai akwai dai connection.
Eh, wani alaƙa dai ɓangaren, eh, eh, daga su sai su, eh, haka.
Ka gane kada a bar su kawai daga su sai mahaifiya. So shine za a samu abin za a zauna lafiya.
Eh. To misali in kika kalli yadda ita mahaifiyarta wato ta dinga ƙunshe mata abun, wanda dai a ƙarshe da ƙyar ta iya wato lallaɓa mahaifiyar har ta je gurin kakansu, sannan ta fara bata bayani, sannan ta zo aka fara yaƙin neman wato mahaifin ko kuma asalin iyayen wato Sumayya.
Eh.
Shin kina ganin ita rawan da mahaifiyarta ya taka, ko da ta wataran ta gaya mata cewar irin ƙuncin rayuwan da ta shiga shine abin da ya sa ma kwata-kwata ba ta son ta riga kawo mata maganar mahaifinta, ita kuma tana kallon tunda ba ka ce mahaifinta ne kuma maganar aure dole fa ta bi diddigi akan mahaifinta.
Da ta shiga.
Shin kina ganin iyaye a ce idan an samu damuwa ko gwada ko kuma jarabawa na rayuwa a ce su riƙa riƙe mahaifin yarsu, a ce dan maganar aure ya taso ta ce ita kawai za ta yi komai?
To abin da ya mata ne shine ta kasa mantawa ita uwar. Shi sa take ganin ita like tunda tun kafin ta haifa Sumayyan ya tafi ko bai ma san ma yana ma da iya ba. Kamar ya dai san ya barta da ciki I think.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai to bai san ko ta haihu ko yarinyar ta rayu ko ya suka rayu ko menene ɗinsu kaga ko a musulunci wannan bai kyauta ba gaskiya.
Bai kyauta ba.
Amma ita Sumayyan da ta taso dole za ka ga irin kamar yanzu misali a reality ake wannan abun. Idan ta taso tun tana yarinya za ta dinga ja cikin ƙawayenta kowa zai dinga mamana da babana kaza, a'a mamana da babana kaza, ita kuma sai maman kawai ta sani. So dole wannan kwaɗayin ita ma ina ma da a ce za ta ga baban nata kuma za ta dinga tambaya mama ina babana haka irin.
Sai dole.
To wannan abun ka san ɗa da uba sai Allah.
Sai Allah. Eh.
So dole za ta so ta gan shi ko ma ya yake ko me yayi za ta so ta gan shi.
Na'am. To duba da cewar in kika kalli zakunan da suka farauce ta mutum biyu ne, akwai Presido sannan kuma akwai Lukman. Wanda shi kuma koma ɓangaren Lukman can wato gidan iyayensa yana da mahaifiya wato yana da mahaifi. Sai kuma a gidan nasu akwai wata wato sista nashi, wata kanwarsa wanda yake family ɗinsu ɗaya.
Cousin ɗin shi.
Wato ana ce mata wato Ummi, eh, Ummi.
‘Yar uwar shi ba? Eh.
Wanda kin ga ita kuma sai ta kama son shi.
Son da yake tun yana ɓoye har ya kai ga ya fito fili. Wato har ya kai ga wato ya fito fili. To Zainab Muhammad, kafin shirin namu ya ci gaba za mu ɗan ji takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, kuna tare ne da wannan sashin Hausa na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shi namu na mu shakata, a yayin da muke fashin baki akan wato wannan shirin mai dogon zango wato na Labari Na. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora daga inda muka tsaya. Zainab, barkamu da dawowa.
To, barkanmu.
A duba da cewar kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wato ɓangaren Lukman, ɗaya daga cikin jarumai ko kuma ɗaya daga cikin zakunan da suka nemi wato soyayya ko kuma auren wato Sumayya kenan a cikin wannan shirin Labari Na. Wanda yake cewar na miki tambaya kan cewar ya kika kalli shi kuma sarƙaƙƙen da ya taso daga gidansu na kan ita Hajiya Babba wanda ta so ta haɗa shi aure da wato Umi, ya kika kalli wannan fagen shi kuma a wannan shirin Labari Na?
To, in dai ka duba da shi yanayin irin son da yake yi ma Sumayya, kuma a ce gashi za a yi mishi auren dangi. To gaskiya, to su dai manya an ce idan suka hango abu, ya ma Hausan yake?
Eh, abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hangowa ba.
Abin da babba ya hango yaro ba zai iya hangowa ba ko me ya hau.
Eh.
Shine to su maybe sun ga abin nasu zai dace ne tsakanin shi yar uwar tashi da kuma shi ma, kuma gashi ita tana son shi.
Auren zumunci.
Shi ma dai yana son ta, amma ba wai yana son ta a matsayin so na soyayya ba.
Ya aure ba.
Eh. To shi kuma ga wacce yake so can, kuma a gida ana samun matsala da shi. Shi kuma yana so ya biyayyen iyaye, kuma still yana son, yana kwaɗayin yana son su iyayen nashi su so abin da yake so.
Eh, su kuma sun bijire.
Su kuma sun ki to.
Saboda sun fasara abun akan ita yar mawaƙiya ce.
Ita mawaƙiya ce ba ta ji.
Eh, sai kuma wannan tambarin ya kai ga ya abin nan.
Yauwa.
To misali a wannan gaban ma iya cewa iyaye kawai sa fake da cewa a wannan zamanin a ce kawai kana son mace dan mawaƙiya ce shikenan kowa zai kyamace ta?
Ba wai kowa sai kyamace ta ba, saboda abin da take yi ta ɗauke shi sana'a ne misali. Kuma ka san al'umma yanzu abin da irin suna judging mutum da abin da yake yi.
Eh, suna fassara shi da wani abu.
Yauwa, suna fassara shi da wani abin da abin da yake yi.
Eh, na'am.
So ba lallai dan a ce mutum yana waƙa ko kuma yana irin fitowa dai a gaban wannan haka ya ce shi baya ji ko kuma wani abu ba.
Na'am.
Kila kawai ya ɗauka abin ne a matsayin sana'a. Amma fa ban sani ba fa saboda bana irin
To amma duba da cewar zaki kalli yadda shi wato Lukman wanda ƙura dai da ta kai bango yana ji na gani wato da Hajiya Babba ta kai ga wato ta je can gidan su ita Sumayya, abin da ya faru ya faru, wanda dai a ƙarshe har ya kai ga dai ya haƙura.
ya rasa duka biyu.
Amma ya kika kalli rawan da shi karan kanshi Lukman ya taka a wajen ƙoƙarin gamsar da Sumayya akan soyayyan da yake mata?
To, wannan dai abu ne na masoya. So su ne za su fahimci yadda abin yake.
Eh, amma ke ya zaki babbai kina ganin kamar ita Sumayya ta fi son Presdo ko ta fi son Lukman?
Shi Presdo yana takura mata ne, ka gane? Ya zama kaman tana tsoro ne saboda kar ta ki bashi fuska ya kashe ta, saboda yana cewa zai kashe ta idan bata kula shi ba, ko zai har bindiga ya fitar ya nuna mata.
Wani abu zai faru. Eh, na ganganci. Eh.
Sai daga baya ne tukunna da ta yi bushewar ido ta daina tsoron shi.
Eh, gaba ɗaya.
Amma tana tsoro kada ya zo ya yi mata wani abu ko kuma ya yi ma mahaifiyanta abu.
Yi misali ke a ke Zainab a naki ra'ayin, tunda kin kalli wannan shirin, ya kika fahimci zuciyanta ya fi karkata gurin Lukman ko Presdo? Duk da ita zuciya ba a
Wannan abu fa yana da wahalan sha'ani, yana da wahalan faɗa.
Na'am.
Saboda abin ya haɗe mata biyu ne, tana tunanin in ta auri Lukman dangin shi da ba su son ta ya za ta yi.
Eh. To duba da cewar duka in kika kalli yadda abin ya dinga tahowa, wanda tafiya ta tafi tafiya ta tafi har ya kai ga wato ya fara ganin wasu saƙonni shi Presdo kenan suna zuwa da tambarin raba gaddama, wanda yake kuma da yana ganin cewar kamar ya gama da Lukman ya kashe wata matsala, sai kuma wata matsalar ta ƙara tasowa.
Ga wani kuma ya faɗo. Ya ma gama kashe ta ko lokacin da raba gaddaman ya faɗo?
Eh, eh, lokacin shi Lukman ya haƙura.
Ok, har an yi musu baiko ko da Presido.
Eh, shi Lukman ya haƙura.
Eh, in kika kalla shi Lukman ya koma kuma maganin Ummi. Ita kuma a lokacin da wato ta riga ta amshi soyayyan wani.
Na gane.
Kin gane ai? Shi ma dai shi ma Lukman da ya rabu da ita Sumayya, sai kuma ya ƙara aukawa cikin wani ƙangin wanda ya fara tunanin Eh, to ya fara tunanin to shi wannan da yake kallon shi a ba komai ba, kuma da yaddan shi da gangancin shi ya bari har ita Ummi ta je ta kawo wani a gidansu kuma aka zo amsa, sai shi kuma ya dawo.
Shi yasa an gudu ba a tsira ba.
Kin gane? Da kuma ya dawo sai ya riski maganin na ita Ummi, iyaye sun riga sun shiga tsakani a lokacin da kuma wannan maganin ba zai kai ga abin nan ba, har ya kai ga wata rana, saboda abin ya dame shi, ya zo ya sami ita Ummi da shi wannan saurayin nata, har ya gaggaya mishi magana wanda in zaki tuna lokacin sai abin ya dame shi, wanda ya tuka mota a hanya ya je ya kai ga wato ya yi accident.
Sun riga. Ya je accident. Haka.
Kin gane a lokacin. Amma ya kika kalli lokacin da aka ce Frezo ya fara ido biyu da saƙon wato shi Raba Gaddama, shin kina ganin wannan saƙon ya tsorata shi ko bai tsorata shi ba?
Ya tsorata shi ba, saboda a fahimta na da duk da yana da ɗan ciwo a kan shi, yana son Sumayya. Ko kuma kila yana tunanin yana son ta ne, amma bai gama gane me dai yake ciki ba dai. So shi yasa kishi da tunanin zai rasa ta shi ya hana shi zuwa a asibitin, ya hana shi zuwa a yi mishi magani abin da ke damun shi, saboda yana tunanin daga ya tafi. Ka san haka yayi ta yi da saurayinta na bayan nan, Mahmud, ko sun yi da shi, suka zo suka yi da Lukman, ga wani kuma Raba Gaddama ya zo. Shi yasa yana so a yi masa aure kafin ya tafi. To ni kuma a gani na irin ba laifi ba ne a ɗaura auren mana, saboda kawai a yi ending shi doubt ɗin shi Prince
To amma in kika kalla shi mahaifin shi Alhaji Dan Gaske, hujjan da yake bara a matsayin shi na uba cewar ba zai yiwu a ɗauki yarinya mai lafiya a ba mara lafiya.
Eh, to suna da gaskiya iyayen. Haka ita kanta mahaifiyar Sumayyan a ɗaura ma Gaskiya ne. To su tunda suna son ya samu lafiya.
Wanda kuma shi namiji shine jagora. Kin ga fa shi zai koma uwanta, shi zai koma ubanta, shi zai koma jagoranta a rayuwa.
Haka ne.
Duk abin za ta yi, to ita mai lafiyan talaushi kuma ba lafiya.
Gaskiya.
Sai a ɗauke ta sai a je.
To sun riga da sun ba da.
In kika kalli, shin kina ganin mahaifin Presdo ya taka rawa a wannan gurin da ya tsaya ya tsayi tsayin daka ya tabbatar da cewar ɗan shi ya koma daidai, bai kalli cewar ya haifi ɗa duk da shi shi kaɗai bai yi son kai ba?
Bai yi son kai ba.
Kina ganin ya taka rawa a matsayin shi wanda ya amsa suna na uba?
Gaskiya ya yi sosai.
Shi Alhaji Dan Gaske.
Ya idan a cikin irin mutanen da ake nunawa irin suna da kuɗi kuma sun ɓata yaransu da kuɗin nan, ba kowa ba ne zai yi abin da shi ya yi.
Ya Alhaji Dan Gaske yi.
Eh, saboda shi yana taka ma ɗan nashi idan ya ga yana yin abin da bai dace ba. Shi kawai yana sake mishi ne.
In kuma kika kalli gaba ɗaya a wato shi fim ɗin ko shirin fim ɗin, zaki kalli ba wani wanda shi wato Frezo yake jin tsoro illa mahaifinsa. In kika cire mahaifinsa.
Shi ma ka tuna a kan Sumayya har ya fara maida mishi magana.
Eh, sun yi har ya sa shi ma ya kwanta asibiti.
Sosai.
To amma in kika kalla dai, ko da wani abu ya faru, in ya mai magana ko shi ma buɗe mai wuta, yakan na yi nadama. Sai dai nadama na wacce zaki iya cewa a gaban mahaifin wanda yake, amma kina kallon cewar a abokanin shi da yake tare da su, wato kamar yaran shi, su ma sun taimaka wajen ƙara birkita mai ƙwaƙwalwa, ko abin da ya ga dama kawai shi ke yi?
Eh to haka ne.
Shi Presdo.
Su ma abokanan kawai suna bin shi ne abin da yake so ai. Ba wai suna hana shi ba ne ko su ce saboda su ma dai kan sai a hankali.
Na'am. Eh, ko kuma suna sa shi. Suna ɗan bin shi ne, suna ɗan sai ɗan abin da suke samu.
Suna ɗan ziga shi, eh, ka gane?
Eh.
Suna ziga shi yayi gara ma ɗayan nan ɗaya, Abale ko shine ɗaya abokin nashi. Shi yakan ɗan faɗa mishi gaskiya wata wata rana haka yakan ɗan faɗa mishi gaskiya.
Eh, shi suka ɗan eh, eh. Na'am.
Amma shi ɗayan kawai a yi ne ko ma me za a yi a yi.
Ko ma me yauwa komai zai yi haka da sauransu.
Shi kawai ya ɗan samu ya ɗan ci abinci ya samu canjin shi.
To kuma sai kai ga ana ta magana Raba Gaddama, Raba Gaddama. Kawai sai ga Raba Gaddama wato ya bayyana. Amma kuma Raba Gaddama da ya tashi bayyana, sai ya bayyana ta hannun ɗaya daga cikin jigajigan ƙawayen wato ita Sumayya, a lokacin da ta zo suka taho tare da shi, wanda ita kuma bayyanan shi da kuma sanayyan Frezo cewar ita ce silan haɗa shi wannan Raba Gaddama da wato ita Sumayya. Ya kika kalli wannan guri da aka yi wannan turka-turka wanda ya kai ga ita wannan jaruma suka ido biyu da Presdo?
To kaga farko lokacin yanda wannan ɗin Raba Gaddama ya fara shigowa, akwai wata, ba wai ƙawar Sumayya ba ce, fan ɗinta ne, irin masoyiyarta ce saboda tana waƙa ana son ta haka. To su Sumayyan bai kamata su bata fuskan da har za ta dinga ta shige su kawai lokaci ɗaya har ta shiga gidansu ta san komai na kansu, ta dinga maida mishi rahoto tana faɗa mishi.
Eh. Mm, mm,
Wannan bai dace ba gaskiya.
mm,
So amma a hankali kuma shi Raba Gardaman sai aka zaka ga duk ya fi sauran hankali.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya fi su, yana da natsuwa, yana da hankali.
To amma ya kika kalli ranar da Raba Gardama ya zo ya bayyana a gaban Sumayya?
Ga
Shi yana tunanin ya fito daga babban gida kuma yana da ilimin boko da na addini, amma duk da bai ɗauki kanshi a bakin komai ba.
Yadda ta yi.
Ya kika kalli abin da ya je taras?
Amma ka san a ƙarshe ƙarshen nan
In kika kalli ta Sumayya kaman bata gama samun nutsuwa da shi ba, ko kuma soyayyen shi bai shiga zuciyanta ba.
azin yadda bata so ba.
Ki kalli yadda ita Ruƙayya wato ta yi ta kai komo, wanda kika kalla lokacin mahaifiyan ita Sumayya abin da ke nusar da ya ce kawai ta dage da wato ƙiyamun laili, wato ta dage da yin addu'a, musamman addu'a cikin dare.
Addu'a.
Wanda in kika kalli yadda abin ya tafi, a ya kika kalli lokacin da shi Presido ya kwaso tawaga akan cewar ya zo gidan su Sumayya, sai ya zo ya tarar da Wato da suka zo ya kwaso jami'an tsaro aka zo, shi kuma a nan gurin ya ta haukan shi, wanda dai a ƙarshe dole ta sa wato ya kai ga ya afin nan a daidai wannan lokaci.
Wanda suka bi shi. To ka san mu daga ƙarshe ko like ni da nake kallo na tausaya ma Presido. Saboda ko dai ba komai mun san dai yana son ta. Ko ba komai mun san yana son ta kuma tunda an bashi
Eh, to a kira shi da wani gwarzon shekara.
Kuma baban nashi fa shine ya zo har gidan ya ce ya tarwatsa engagement ɗin.
A ya tarwa yawa ya tarwatsa wannan abu. Misali muka koma ba za ki kalli shi Alhaji Ɗan Gaske ya fito ne a matsayin uba nagari wanda bai hana duk matsayin shi ya iya taka ma ɗan shi birki a lokacin da ya taka wani rawan da ba daidai ba.
Nagari.
Wato misalin ana samun iyaye masu irin wannan halin wasu abubuwa.
Ya ce shi zai zama waliyin Sumayya ko? Kamar haka ya faɗa ko?
Eh, to an kika kalla a ƙarshe da aka yi baran-baran, ba abokanan shi je kwaso suka shigo gidan Sumayya akan su sun zo a yi maganar ɗaura aure ba, har a lokacin aka zo da goro.
To ai rashin hankalin kenan.
Na'am.
Amma gaskiya yana son ta Allah. To gaskiya da ma kawai to addu'a dai zaɓin Allah.
To misali duka kacokan muka tashi muka koma wato fagen daga lokacin da maganar aure taso, ita Sumayya ta fara maganan ya za ta ga mahaifinta.
Sai aka tsaye da mu wajen.
Ya kika kalli lokacin da mahaifinta ya rayu tare da wani babban shaƙiƙinsa, wato Baba Ɗan Audu? Ya kika kalli wannan dambarwa ko kuma alaƙa tsakanin Baba Ɗan Audu da Baba Rabi, wato baban Sumayya? Me ya fi ƙayatar take a wannan wato abokantaka tasu?
Ka san abin da ya fi ƙayatar da ni? Wato shi Baba Rabe duk shaƙiyancin shi. Duk shaƙi akwai abubuwan da yake shakkan yi kuma yana faɗa mashi ɗan Audu yana faɗa mishi gaskiya.
Eh. Eh.
Wani lokaci zaka je na ce mishi kai ka ji tsoron Allah ɗan Audu.
Na'am.
Like, shi kuma ɗan Audu in dai akwai kuɗi a guri an gama magana zai iya yin komai.
To amma misali ya kika kalli me yasa shi Baba Rabi yake shakku? Ba kya ganin saboda yana da 'ya'ya, yana da Sumayya, yana da Bintalo?
Eh to zai iya yiwuwa kuma saboda haka ne bai da kowa.
Shi kuma Baba Ɗan Audu an nuno shi a matsayin bai da kowa. Ba kya ganin wannan abun shi kan sa shi Baba Rabe ya riƙa shakkun wasu abubuwa saɓanin shi Baba Ɗan Audu? Tunda shi Baba Ɗan Audu ya riga ya sala da kanshi akan shi kawai duk maganar da za ku kai a magana na kuɗi.
Tun ma kafin a ce ya san cewa haka ne.
Kin kalli kuma yadda son kuɗi ya jefa shi wasu hatsarka daban-daban wanda ya kai ga ya taka. Ya kika kalli rawan da ya taka a gidan yari tsakanin shi da jami'an gidan yari, wanda ya kai ga shi a matsayin shi na ɗan bursuna sai kuma ya koma shi maimakon su juya shi, wato sai ya koma shi kuma yake juya su.
Shi ɗan Audu? Eh. Sai yana juya su.
Ya kika kalli wannan gurin turka-turkan nan?
Wannan ai to shine character ɗin shi. Saboda shi duk wani wayo da ya san abin nan da zai yi ya samu ya kuma ka san bai san prison ɗin.
Na'am. Haka.
Baya so. Yana ganin me sunan wannan mutumin da ya zo prison ya same shi wanda shi ɗan Audu yake tsoro.
Ok, wannan gwabjejen mutumin nan.
Eh, wanda ya taɓa kashe mishi iya.
Eh, wannan dai gwabjejen mutumin na manta sunan shi.
Shi tun daga lokacin da ya shigo prison ɗin shi kuma hankalin shi ya tashi yake so ya fita daga wurin. So dole ya yi koma menene saboda ya samu ya su eh, ya fita daga ciki ya matsa daga kusa da wannan saboda kar ya kashe shi ko kuma ya illata shi.
Eh, a lokacin nan ba. Eh. Eh, saboda ya samu ya wato ya. Na'am, to duba da cewar shi wannan shiri da muke tattauna ko muke fashin baƙi a kai, wato shirin Labari Na, a lokacin da wato shirin Bagaddama ya bayyana, wato har ya kai ga a ƙarke ita Sumayya ta yi mafarki da cewar kamar ta fara samun nutsuwa, wato shi da Raba Gaddama, a lokacin da maganan aurenta ta amince ma wato shi Raba Gaddama.
Mm.
Kuma lokaci ɗaya sai ta karkashe mishi.
Kuma in kika kalli lokacin ta amince ma Raba Gardama, yaya kika kalli rawan da 'yan uwansa su kuma suka taka akan rarrabuwan kawuna akan maganan auren ita wannan? A cikin 'yan uwansa akwai wacce ta ja daga akan cewar lalle ilallan tana raye ba fa zai aure Sumayya ba saboda mawaƙiya ce.
Ba zai auri mawaƙiya ba.
Ya kika kalli wannan gurin, duk da ya fito daga gidan sarauta, dan manya ne, dan mai kuɗi ne, sannan kuma mai ilimi ne, eh.
To ka san shi sarauta, shi sarauta suna son background mai kyau.
Na'am, asali.
Yauwa, suna son shi mai kyau ya zama clean saboda sarautarsu.
Eh.
Saboda ko ta ina za a iya
Can su da yaƙi in aka saba ma haka. To amma ya kika kalli shi ya fito daga gidan sarauta, ya je kuma ya sami yar talaka ya ce zai aura, a lokutan da su ƴan uwan shi sun tsaya, eh, eh, duk sun tsaya ƴan uwan suna gaya mai cewar ka je ga yar gidan sarki wane ko ga yar gidan wane wane, wato wani babba dai mai sarauta.
Yauwa, idan aka samu yar talakan ma wanda babanta tijara ne ko yana tijara ko To gaskiya a lokacin ni na yi tunanin kawai da duk da dai shi president ya ƙi natsuwa.
Mm.
Shi kuma Raba Gardaman kamar ya wuce level ɗinta saboda background ɗin babanta, ka gane, zai iya ɓata mata
Na'am. Mm. Suna.
maganan aure ko da za a ce.
Eh. Mm.
Shi kuma presido baban shi ya ce shi ba ruwan shi, inda ɗan shi yana so kuma ya ga Sumayya tana da hankali, yana son ɗan shi, tarbiyyar ɗan shi ya gyaru.
Mm. Mm.
Shi yasa yayi kwaɗayin haɗa su aure ai.
Mm.
So shi da ya haƙura ya bar ma presido.
A lokacin nan.
Shi Raba Gardaman ba.
Eh.
Da ya ƙyale ya bar ma presido magana.
Mm. Ok, a lokacin nan ba?
Mm.
To ya kika kalli wato ana kan wannan gaba sai kuma ita Sumayya ta bijiro da maganan haɗa auren. To bara mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci sannan mu dawo. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV Hausa. A ce wannan shi namu na mu shakata, kun ga yadda muke tattaunawa to da baƙuwa Zainab Muhammad, sannan kuma wato baƙwar cikin gida, sannan kuma rahoton ƙasa. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuma shirin namu zai ɗora daga inda muka tsaya. Zainab, barkanmu da dawowa.
To barkanmu.
Yan ɗan sha ruwa ɗan abin nan. Kin dai jiƙa maƙogwaro ko?
Mm. Mhm.
To a daidai lokacin da wato aka zo kan gaban haɗa auren wato Sumayya da Raba Gardama, sai wata rana Sumayya ta je ta samu mahaifiyarta akan cewar me zai hana mahaifiyarta ta yi haƙuri maganin aurensu da babanta, tunda dama rabuwa ne aka yi, shi ya tafi yawon duniya. Mun kuma taɓa amsan baƙuncin shi a cikin wannan shiri namu na Mushakata, wanda shi ma ya mana fashin baki dalla dalla, ya ce ya dalle ya tafi yawon duniya kuma Allah ya sa ya dawo, musamman lokacin da ita yarinyar ta ce ita lalle ilalla fa sai ta ga mahaifinta.
Mm.
Ya kika kalli rawar da ita Sumayya ta taka cewar tana so wato a haɗa a dawo da auren mahaifiyarta wani lokaci?
Ta sake haɗa su. Kuma ka san haɗa sun gaskiya hikimanta ta yi, amma dai saboda idan ka duba kuma da abin da baban ya yi sai ka ji kaman a'a, maman ka ta yafe mishi fa.
Me hikimarta?
Saboda ka san irin abin nan zai tsaya mata a rai.
To tsakanin bawa da Allah ma akwai yafiya, ballantana ba.
Za ta yi tunanin cewa zai ƙara zai ƙara yi mata abin da ya yi a baya.
Eh. Mm.
So shi yasa idan ka tuna haka kuma sai ka ce. Ita kuma Sumayyan tana so ta haɗa su aure saboda mutuncinta a gaban al'umma da yadda ake cewa ai bata da uba. Kuma gashi ana cewa mawaƙiya ce, duk dai tana samun matsala a wurin auren wanda take so.
Mm. Eh, al'umma suna cece kuce a kanta.
Yawwa, to gaskiya shawaran yayi kuma da suka dawo ɗin kaga ai abin kuma sai yayi kyau.
Mm. Mm. To a duba da cewar zaki ga shi wannan shiri akwai falli na biyu ai na farko. A to gaba ɗayan muka tattara ina mu ina mu a lokacin da ake kallon Raba Gardama, magana ta saita tsakanin da Sumayya, abin da ya rage wato sai maganan wato aure. Shin ya kika kalli zama kusan na ƙarshe da shi Raba Gardama ya yi tsakanin shi wato da ɗan uwansa da sarki ɗan uwansa da kuma sauran ƴan uwan shi, wanda a ƙarshe aka mai tambayan ƙwaƙwaf akan shin ita yarinyar ta amince ma da shi? Ya kika kalli wannan gurin wanda shi kuma ya kai ga wato ya fara? To ina ganin dai daga nan gurin ne dai bai fi an yi episode 1 ko 2 ba, sai kuma shi daraktan wato Aminu Saira sai canza tunanin mutane.
Aka can aka shiga wani labari daban.
Sai gashi an hasko mutane a katon wani hall, Kamar wani ya tashi daga bacci, ya kwanta bacci tashi.
Eh, kamar duk labari kawai muke gani.
Eh, wai labari na ake bayarwa.
Eh.
Sai kuma aka ya canza wani salo. Kusan waɗanda jaruman da aka wancan falle na farko da su sai kai gaba ɗaya an faka su gefe guda, sai aka ɗibo wani zubi wanda yake
To ai ita wacce take ba mu labarin ka tana tashi ta yi ta je ta ɗan yi kuka ta dawo. Ta ɗan je ta ɗan gyaggyara fuskanta ta dawo.
na'am.
To kafin ta da ta shiga toilet ɗin ne sai wani ya tashi, shi kuma sai ya fara ba da labarin shi.
Na'am. Shi ma sai ta fara ba da nashi labarin.
To ina so dai mu ga inda za mu tsaya a wannan shi labarin, sai mu ga a koma can mu ƙarasa. Saboda ai ba mu gama ba ko?
Eh, haka.
Azin ba a gama ba, a san waye Sumayya ta aura ba, kuma ba a san ya Presido ya kare ba, dan sanda aka nuno shi a ƙarshen episode ɗin kamar yana ƙoƙarin yin wani mummunan abu da rayuwar shi.
Eh. Eh, haka, tun yana ganin kamar Sumayya ta riga ta suɓuce mishi.
Ta tafi, eh, ta bar shi zai tunanin.
Eh, dan dai a ƙarshe za ki ga shi dai Raba Gardama tabbas ya aminta cewar tabbas ita Sumayyan nan kamar ya riga ya same ta.
To shi ma 'yan uwan shi ai ba su yadda ba.
Eh, to amma an kika kalli shi babban yayin nasu, mai martaba sarki, shi ya amshi maganin hannu biyu.
Ya amshi magana. Akwai wani ko wan baban shi ne banda sarkin.
Eh, wani dattijo.
Wani dai dattijo ta can shi ma ya ƙi amsan abun.
Eh, haka.
Da kuma ita wannan yar tashi ita ma ta ƙi. So za su samu wannan.
To misali duk da wancan labarin ya dakata, sai kuma aka shiga wani sabon wato labarin daban.
Mm.
Shin ya kika kalli yadda kuma shi ɗaya falon labarin ya kai ga ya fara, wato babban jarumi a cikin shi wannan falle na biyun, wato Al'amin, wanda yake cewar shi an hasko Al'amin a wato a matsayin wato talaka fitik a lokacin da ya ga Jamila, wato ya kai ga wato suka fara maganan soyayya tsakanin shi da ita, wanda har ya kai ga an sha nuna wata wato waya hannu, wanda yake in kika kalli ta wannan wayan zan iya ce miki ko murfi ba ta da shi, an sami irin robali haka an ɗaɗɗaure ta, wanda daga an yi cajin ta wato tsaban dai makura na cewar ana wani irin yanayi na babu.
Mm. Mm. Ko murfi ba ta da shi. Mm.
Ya kika kalli rawan da shi Al'amin ya fara takawa tsakanin soyayyen shi da Jamila, wanda ita kuma Jamila tafiya ta tafi, ita ma sai ta canza daga yadda take?
To ita tana son rayuwa, me ya zan ce, irin tana kwaɗayin rayuwa wanda za ta yi ta ji daɗin rayuwanta. Kuɗi tana son.
Tana son kuɗi da abin duniya.
Eh, kuma ka san a gaskiya, maganan gaskiya, a farkon episode ɗin da aka fara in ka ga Al'amin ɗin ka ga Jamila za ka yi mamakin taya suka fara soyayya.
Na'am, to saboda me?
Like saboda yanayin su irin a tasha fuska haɗu.
A tasha wajen lodin.
Eh, kawai ya ɗan taimake ta riƙon kaya shikenan sai suka fara soyayya. To like irin mutane suna ta tunani ita Jamilan ta ya za a yi ta yi accepting wannan mutumin har kuma gashi da yanayin rayuwar ta yanda tana kullum yawan complain da ya kira ta zaka ji ta ce yanzun nan katin shi zai kare, kuma sai ya ƙara, sai dai ita ta kira shi.
Ta iya auren wannan mutum, ga shi wani.
Ka gane? To irin abun nan.
Wato ya kai ga ita ne take taimaka mishi ba shi ke taimaka mata ba.
Yauwa, kuma ana maganan aure, maganan aure ne, irin tana zaka ji tunanin ci da sha, sutura, ɗan biyan buƙatun yau da kullum. Shi kuma da ƙyar yake samun 10,000 a lokacin da ake hidiman bikin ma kenan.
To amma ya kika kalli da tafiya ta tafi kawai kuma can sai ga wato wani mutumi shi kuma ya zo a falleliyar mota, wanda dai tun tana ƙi tun tana ƙi har ya kai wato ga ya zo gidansu, wanda a ranar da ya zo gidansu irin mafarkin da take buƙata ta yi kawai kwatsam sai gashi ya bayyana, kwaleliyar mota ta zo ta zo kwaleliyar mota ta zo gidansu, an zo an ɗauko kuɗi an harkan girma.
Bata kyauta ba gaskiya saboda akwai alƙawarin wani kanta. Ga an bata daloli.
Ya kika kalli wannan gaban? Anya a ce mata bata kyauta ba, saboda kin san kowa yana kallon inda zai je ya huta ne.
Eh, to akwai ai alƙawarin wani a kanta. Kuma yaya ne at least ya kamata ta yi respecting wannan alƙawarin.
Ya wannan alƙawarin.
Eh.
To amma ba kya ganin ya fa nuna fa ya gatsa shi ita soyayya ana gina ta ne?
Kuma ya zo ne da ita abin da take nema kenan dama.
Mm.
Wanda tana son shi Al'amin ɗin ya zama yana da shi, ba wai ba ta son shi ba, amma bai da shi.
Mm. Mm.
To sai ga wani nan wanda yake da shi abin da take nema ɗin.
Mm.
Shi yasa ta yi haka.
To amma ya kika kalli da tafiya ta tafi, wato ya kai ga ta sami yadda take so ɗin, kuma kwaɗam sai ƙawarta wacce suke tare sai ta ta ƙoƙarin ta gamsar da ita akan cewar kada fa ki manta Al'amin ɗin nan, ga fa irin tsawon lokacin da kuka ɗauko kuna soyayya, kuma a lokacin da kika amince mai da soyayya fa kin san shi fa a matsayin fa wato talaka ne, amma ya za a yanzu idan ki rufe?
Mm. Tana soyayya da alƙawarin shi. Mm.
Tana nuna mata har ma ya kai ga wato sun yi rigima. Ita kuma lokacin da maganin aurenta Ya riga ya yi ƙarfi. An kalli yadda ita ƙawar ta wato ta yi fushi, wanda kuma an kalli lokacin da wato maganin auren da ya zo har kai ga wato ta aure shi, wato ta bayan ta canza Al'amin, wato ta zo ta aure shi wannan jarumin, wanda kuma ta ga ta shiga gidan daula, ta shiga gidan ƙawa. Amma yaya kika kalli ta ƙawar Jamila da ta yi shahada akan ta je ta tunkari Al'amin akan tana tausaya mushi da irin wulakanci da cin amanan da ita kawar wato Jamila ta mushi, ta ce in dai ya yadda za ta iya auren shi?
Ta wannan kuma zuciya ne gaskiya. Ka san wasu like suna da bala'in tausayi, wasu kuma zuciya a bushe take. Ita kuma Jamila dama ta yadda za ta aure shi Al'amin din ne saboda babanta kamar yana matsa mata a gida ne. To kuma yana ganin wani yana zuwa wurin ta, shi yasa kawai to ya ce ta fito.
O kina kallon ita Jamila da goyon bayan mahaifiyarta kenan da aka canza mata tunani.
Sosai. Ta samu goyon bayan shi saboda ai idan sun zauna a cikin gida suna kushe tare, suke kushe shi ai da ita da mahaifiyan, ai shi kaza, a'a kin ga lefen da yayi, a'a wai menene menene, gidan ma da za su zauna gidan.
To abin da ya kamata iyaye su riƙa yi kenan ko su kalla kenan?
A'a, gaskiya.
To me ya kamata iyaye su riƙa kalla?
Ya to iyaye.
Eh, ma'ana cewar ya kamata a ce su riƙa jefa ma 'ya'yansu kwaɗayi akan cewar dole sai mai kuɗi ko sai irin wanda suke so za su aura, ko ana kallon tarbiyya ne da kuma wasu dalilai na rayuwa masu kyau a fage na aure?
Gaskiya kwaɗayi shi bai da amfani.
Na'am.
Saboda kwaɗayi zai iya jefa ka wani wurin da bai dace ka shiga ba.
Na'am. To ya kika kalli an taɓa samun wata rana wanda wato shi Al'amin ya rabo ya zo gurin Jamila, a wato sai tarar da shi wannan jarumi wanda ya zo da kwaliliyan mota a matsayin shi ne na mai kuɗi. Yaya kika kalli irin yadda Al'amin fuskar shi ta nuna a wannan guri da ita kuma Jamila irin abin da ta mushi a wannan guri?
To ya yi mamaki gaskiya, yanayin yadda ya ga ta kawai lokaci ɗaya ta ba a mai da hannun kyauta ba ya ita ma Maryam ɗin tana wajen gaban ko tana ce mata a'a ka ai haka, ita kuma kawai ta ansa. Ita haushin ma mutumin take ji da yake bata, kuma bayan ya san cewa akwai alkawarin wani akanta a neman aure cikin
Eh. Eh, ma'ana an nemi aure cikin aure.
Cikin aure.
Eh, tunda kika kalli a baban a ƙarshe da ya zama an fi ƙarfin shi akwatinsa, ai baban ne ya fito da shi, wanda duk wanda yake bibiyan kallon wannan shiri ya ga a lokacin da Al'amin damuwarsa ta fito fili, wanda na san da yawa masu bibiyan wannan shiri sun ga yadda tausayi ya kama su na yadda baban ya bashi haƙuri ya kuma miƙa mashi wannan akwatu.
Ba a dai riga an ɗaura ba. Sai kawai ya koma gefe ya zauna. Eh. Sosai.
Me zai faru? Da ya koma gareji ya je gaya ma abokannin shi, su kuma suka yi gangan ko akan za su zo wato su yi rashin mutunci a wannan gida, wanda shi kuma da suka gaya mai ya kai ga wato bai ji daɗi ba. To a Zainab, idan muka ƙara komawa gaba kaɗan a shi wannan shiri na shirin Labarina a falle na biyu, kamar yadda shi wato mai ba da umarni wato daraktan ya tsara, wato Aminu Saira, kin ga yadda da tafiya ta tafi a ranar da za a je a kai Jamila, kwatsam kawai sai ga ta ita Maryam ta hangi Al'amin ya tsaya kawai haka, ma'ana a matsayin shi na talaka ya zo ya ga wacce yake so ya aura an zo ta wani irin sifa, saboda shi bai da kuɗi. Aka zo shi ya tsaya yana kallon su a lokacin da ita kuma ta ce ma direban da suke motin ya tsaya.
Ta tausaya mishi.
Ita kuma ta je ta tausaya mishi a lokacin da shi kuma yana kallon.
Gaskiya ba kowace mace ba ne za ta iya abin da ta yi fa. Maganar gaskiya.
To abin da ta yi a wannan gurin ya dace?
To ai shine nace maka yanayin zuciyarta ne. Yanayin zuciya daban-daban suke.
Haka.
Wani zuciyan shi na da taushi da tausayi zai je to ta tausaya mishi gaskiya, kowa ya tausaya mishi a wannan wurin nan saboda yadda ma ya tsaya. Ita kuma Jamilan da sauran ƙawayenta suna kallon shi suna dariya.
To duba da cewar kin ga yadda wato aka je aka yi ta gida suka fara rayuwa tsakaninta da wato shi wato mijin nata. Ya kika kalli a lokacin da wato ita Maryam ya kai ga wato ta amshi soyayyar Al'amin, wanda haka suka ci gaba da gurzawa cikin tausayi da tausasawa da kuma gazawa. Yaya kika kalli da tafiya ta tafi kai ga har maganin aure da ya zo, wanda ya kai ga wato har ana maganin yaya za a yi a kai sadaki, wanda ita Maryam ta ce ai tana da wani kuɗinta na gado wanda babanta da ya rasu ta ɗauka ta je ta bashi, har aka zo wato maganin gida. A daidai wannan gaba na gida da aka zo aka kawo ita Maryam da tawaganta, a wato asalin mai gidan a wato ya ƙi barin su shiga saboda ba cika kuɗin haya ba.
Ya kana su shiga.
Wanda a daidai wannan lokaci yana turka-turka sai ga wasu kwala-kwalan motoci sun zo.
Ai har ta kira mamanta ko ta ce ta turo mata wani kuɗi.
Eh, wani kuɗi.
A bashi.
Sai ga motoci sun zo. A daidai lokacin da motocin nan suka zo, sai kai ga wato aka ce ta shiga. Ita kuma sai take kallon cewar wannan ba shine mafarkinta ba. Tana tsaye, Alamin sai ya kira ta, sai ce ga wasu motoci nan, ki kalle na matsayina na mijinki, ki fi umarni na. A wannan lokacin kika kalla a zuciyanta bata gamsu da abin da ya ce ba, amma menene, ta yi biyayya ne saboda shine mijinta. Ya kika kalli yanda wato aka kwashe su a motar nan, wato ya kai ga aka je aka shigar da ita wato wani gida wanda ita gurinta ne wannan ba shi ba ne wato a mafarkinta a wannan lokaci. Ya kai ga kuma kada ki manta banda shi a Alamin, ko kuma ce shi wancan mijin Jamila yana da aboki ana ce mai Faruk, wanda ya nuna ma ita Maryam ba su ɗaya ba su biyu na son ta ba. Wannan ƙarshe yadda kawai kwatsam kuma sai aka kalli wato shi daraktan, sai ga wani mutum ya fito, sai kuma yana ce mata ki shigo, ki shigo, nan ne gidanki. Shin kina ganin a wannan gaban darakta ya yi wasa da kwakwalen mutane ko bai ba, ko kina ganin akwai wani abu da ya gwada nan gurin wanda yake ya gwada wani basira?
Gaskiya ya yi wasa da kwakwalwar mutane.
Saboda me?
Ya like ya ba wa mutane da yawa mamaki, saboda babu wanda ya tsammanin cewa shi Al'amin yana da wannan kuɗin, kuma kuɗin ma irin sosai ma lokaci ɗaya kawai fa. Ita kanta Maryam ai abun ya bata tsoro, balle kuma Jamila.
To amma kada ki manta tunda aka shigo da waɗannan da su gidan nan, ita Jamila ta fara warga ido tana kallon cewar
Ita ai da ta ga abokin mijin nata ta ɗauka shi ne irin ko ya siya musu gida ne ko wani abun nan.
To amma ya kika kalla da tafiya ta tafi, sai aka koma kawai ita Jamila shi karan kanshi mijin nata ashe direban Al'amin ne.
To.
Sai kuma ya kai ga tana kallon cewar to A to yaya aka yi haka?
Rayuwa juyi juyi.
Inda ta san haka ne ai da haka wato bai faru ba.
Da bata yi ba.
Yaya kika kalli ruwan da ita Jamila ai wato Maryam ta ɗauki dogon lokaci akan tana jan baya ko kuma jan kafa kan cewar Al'amin ɗinta ba shi ba ne wannan? Kina kallon tana da wani dalili?
Gaskiya abin ita nata yayi yawa.
Hmm?
Tunda ya zauna ya bata labarin shi baki ɗaya, ya faɗa mata kuma dalilin da ya sa yayi haka, ya kamata ta fahimce shi tun a lokacin. Ba wai sai ta yi ta jan abun ba, yayi yawa.
To amma kada ki manta kin ga fayin da ita fa ta san shi a matsayin wanda ta tausaya mai, bai da komai, bai kuma taɓa ce mata ga sana'an da yake ba, kuma sai kai ga wato ta zo ta ganta a cikin wani irin mafarkin da ko nan kusa bata taɓa kawowa ba. To kin ga kuwa ai za ki ji abun yaya ne. Za ki ji abun yaya ne.
To.
To duk da lokaci na nuna mana wato alama, a ƙarshe kina kallon shirin Labari Na da na farko da na biyun nan, wani darasi ke ganin za ki gaya wa masu kallon mu wanda yake ɗauke da shi cikin daƙiƙa ɗaya ko biyu?
Darasi.
Hmm?
Darasi.
Eh, abin da yake koyarwa.
To.
Ma'ana akwai tausayi, yana koya mutane ne tausayi na rayuwa, ko yana koya wa mutane ne wani abu wanda yake ɓangaren ko nishaɗantarwa, ko yadda shi shirin ya goge da samar da mutanen da suka ƙware wato wajen iya gudanar da soyayya.
Yana koyar da Da kwaɗayi da rashin kwaɗayi, azin kwaɗayi.
To Zainab, muna godiya da wannan wato gudunmawa da kika ba mu a cikin wannan shirin. Nan gaba muka wasu ƙofa, muna fatan za a ƙara babu dama. To masu kallon mu, duba da wato yanayin lokaci, duka duka a nan za mu dakata da shirin namu ne wani mushakata. A madadin waɗanda suka haɗa mu da ku, sai kuma abokan aiki, sai kuma kurgura da ta Kaftan TV Hausa ta ɗauki kawo muku wannan shiri, ni Yusuf na mutanen koren jagon shirin ayyuka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.